Ba ni na faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya leƙa cikin wuta ya ce ya ga mafi yawan 'yan wuta akwai mata, mata suna ɗaya daga cikin 'yan wuta sosai. Me ya jawo muku wannan? Akwai abubuwa da dama. Saboda haka dole ne ku yi taka tsantsan. Mata ku ne iyayenmu, mata ku ne matanmu na aure, mata ku ne 'ya'yanmu, mata ku ne yayyenmu da ƙannenmu, mata ku kuke haifar kowa. Duk wanda yake wani takama ko yake jiji da kai ko yake ɗaga kai, mace ce ta haife shi. Ku ba ƙananan mutane ba ne, amma kun mai da kanku ƙasƙantattu. Ku biyo ni. Yana kan bishiya, an yi ruwa, ya je gona. Wallahi wannan magana da nake gaya muku ba ƙarya ba ne. Wallahi wannan magana ta afku ƙiri-ƙiri. Wannan magana ba almara ba ce kuma ba tatsuniya ba ce. Wannan maganar wanda ya gani shi ne muke magana da shi. Ya je gona yana noma, sai hadari ya taso. Bacin hadari ya taso, iska ta taso, sai ga babu yadda za a yi, duk inda yake ba inda ya kamata ya tsaya. Abinka ga ɗan karkara, sai ya hau saman bishiya. Bacin ya hau saman bishiyan sai ruwa ya sauko, iska ta tsaya. Ana cikin ruwan nan kwatsam sai ga ta ita kuma ta zo akan mota. Da ta zo akan mota sai ta sauko. Ya ce motar fara ce, kuma motar mai ƙira jeep. Da ta zo sai ta buɗe gaban motar, bayan motar, sai ta ɗauko jariri ɗanyen haihuwa, jariri ɗanyen haihuwa. Bacin ta fito da wannan jaririn sai ta gurfana, ta durƙusa, ta sa gwiwoyinta a ƙasa. Da ta ɗauko jaririn sai ta taho da wani ƙoƙo. Wannan ƙoƙon sai ta yanka wuyan jaririn. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta tara wannan ƙoƙon. Jinin da ta yanka jaririn yana zuba a cikin wannan ƙoƙon. Ana makakan ruwa, ga tsawa, ga iska, ga ruwa. Bata ji tsoron tsawa ba, bata ji tsoron ubangijinta ba, bata ji tsoron ubangijin jaririn ba. Haka ta yanka wuyan jaririn nan, ta tsiyaye wannan jinin a cikin wannan ƙoƙon. Ta ɗauko wani tsumma ta nannaɗe wannan jaririn, ta nannaɗe, ta sa a cikin leda, ta sa a cikin buhu. Ta ɗaga wannan jinin da yake cikin ƙoƙon, ta ɗaga kanta sama, ta zirara wannan jinin a cikin bakinta. Za ku sha mamaki. Me take faɗa? Bacin ta gama wannan, ɗaga kanta sai sama, ta ce, Allah ka yi haƙuri, lahiran nan da ake cewa za a je kuma za a mutu za a yi hisabi, mu mun haƙura da wannan lahirar. Duk abin da za a yi mana a yi mana a wannan duniya. Duk wani abu da za a yi a bari sai mun je can mu a yi mana, amma Allah kar ka sa in ji kunya a kan wannan abin da na sa a gaba, wannan abin da na tunkara. Na haƙura da duk abin da za a yi min a lahira. Duk wani tagomashi da aka tanada min nawa ne, wani abu da za a bani a ban shi, ni a wannan buƙatar nake so. Su ne irin matan da muke taro, kuma da Hausa, da kalmar Hausa. Wallahi yana sama yana kallanta, kyarma ce ta kama shi, tsima ce ta kama shi. In ban da ruwa ake shi ma da sai ta ji wannan kyarmar da yake da kuma jijjigar da yake. Tun da ya sauko, tun da wannan bawan Allah ya sauko, bai ƙara samun lafiya ba har ya koma ga ubangijin shi. Dalilin jin wannan labarin ni ma magani aka zo nema wajena. Mata kenan. Za ki rasa duniya, ki rasa lahira. Duk wani abu da ke tunanin za ki samu a duniyar nan aikin banza ne. Wallahi tallahi mata ku ji tsoron Allah. Wallahi lahira gaskiya ce, wallahi mutuwa gaskiya ce.
Aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, kuma hisabi gaskiya ne. Kar duniyar nan ta ruɗe ki, ki je wajen boka, wajen matsafi. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke ji kenan, da wanda idanuwanmu suke gani, da wanda ake zuwa a same mu a ce mu in za mu iya mu yi kaza. Ce ina akarami maganin basir da maganin sanyi yake bayarwa. Allah ka tsiratar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko irin waɗannan, wannan abin da wannan baiwa Allah ta yi guda ɗayan nan ya isa mu shiga cikin musifar da muke ciki. Jariri an haife shi bai da zunubi, bai san komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.